Annabi ya ce, ya ku jama'a, idan kuka koma kuna ciniki na ina, abin da ake nufi da cinikin ina shine in zo wurinka, "Alhaji, matata ta haihu, don Allah ina so a ranta min ₦2,000." Sai ka ce, "Ba 2,000, Allah ba 2,000 ba mu yi ciniki ba, al'amuran sai du'a'i, a taya ma addu'a karmakallahu." Sai na juya zan tafi, sai ka ce, "To, ga wata atamfa da za ka karɓe ta, ita atamfar 4,000 ce, da sai ka je ka siyar da ita ko 2,000n ka samu, duk sanda ka samu kuɗi na sai ka kawo mini." Sai ka ce, "Ah, Alhaji, na gode, na gode." Ita atamfar ₦1,800 ce, amma yanzu ya ganka desperate, ka matsu, sai baka ita a 4,000. Sai da ka ɗauki atamfar za ka fita kuma sai ce, "To, wallahi da ga wata 'yar 2,000 da mata suke kawo zubin adashi, ban sani ba ko za ka siyar mana da atamfar, ni ma dai ɗan yi ganganci, zubin adashi ne mata ke kawo wallahi, amma saboda dai in taimake ka." Sai ka ce, "To Alhaji, ya na iya?" Sai sake karɓe atamfar, sai baka wannan 2,000. Ka duba yadda ya ci riba da kai ta can, ya ci riba, ya buge ka nan, ya lankwasa, ya lankwasa nan, duka gaba ɗaya zube ka a cikin aljihu. Haka ne? Daga ƙarshe kuma ya barka da bashi, kuma ya ci muguwar riba a kanka. Wannan shi ake kira al'ina.